Ina Kaolack.
Kana Kaolack? To, yanzu ka san me za ka yi?
ina Ina Senegal, Senegal.
Ka nema ruwan.
Ina Kaolack.
Ka nema ruwan teku. Ƙwarya ɗaya.
Na'am.
Sai ka nema kashin shanu ɗanye.
Na'am.
Ka saka a ciki ka dama.
Na'am.
In ka dama sai ka aje shi a kan rumfa. Bakin a buɗe ya kwana. Idan gari ya waye sai ka ɗauki wannan ruwan ka shiga bayan gida ka yi wanka.
Na'am.
Tsakin da yake ƙasan akwatin, a tsakin da yake ƙasan ƙwaryan sai ka zuba a In ya kai kwana 3 sai ka gwada aiki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaolack yanzu, Kaolack, Kaolack.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Kafin ka iso wajen masallaci sai
Na'am, ina cikin Kaolack ne.
Eh, Kaolack. Kafin ka iso wajen masallaci Sheikh Ibrahim, akwai wani hanya ya fito wanda zai gangara.
Ina gurin ma yanzu haka. Ina gurin yanzu haka.
Akwai wani hanya a wajen masallacin da zai gangara har bakin ruwa.
Na'am.
Ka san wannan hanya? Hanya straight.
Na'am, na san hanyar. Na san hanyar.
Idan ka je bakin ruwa, ai akwai ƙaramin dutse wanda za ka yi hawa.
Na san hanyar.
Amma za ka ga ruwan yana zuwa, yana dukan dutsen yana komawa.
Na'am.
Idan ruwa ya dawo Dutsen, sai ka sa ƙwarya, sai ka tara wannan ruwan, kawai ka je da shi.
Na'am, na san gurin.
Idan kai wanka ɗaya da shi, duk abin da ka faɗa Allah zai ba.
Na'am.
Duk abin da ka faɗa Allah zai ba.
Allah ya saka da alkhairi, malam.
Na sani, na yi ne.
Na'am, malam. Allah ya saka da
alkhairi. Saka miliyan 12 na samu, na sa miliyan 20 na samu, na sa miliyan 5 na samu. A gwada kai.
Na'am, malam. Na'am, malam. Allah ya saka da alkhairi. Ayo, malam, a cikin me zan sa kuɗin? A cikin me zan sa kuɗin?
Wai sa kuɗi ne za ka yi ba fa, kafin ka yi wanka ne Allah ka bani kuɗi.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi, malam. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara wa mahaifiyarku lafiya da nisan kwana. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gode.
To, akwai makarantu? Ayo, haram. Ande ma ka dunya way bi to lemma. Ko mara ne ay ko wan tar ma di ko ko ya si. Ay ko ni. Ko ko. Wallahi wala de bi ko. Ay jande jerko cala o hano nan te si ba hayo mite. Ndere kala mare huye yerko mi cerko yerko. Banyas. Ah, shiru fa. Ya? Na? Na gratuity don me? Mene gratuity? Eh, me ta ce? Na me? Eh. Aiki? Ka san Kano yanzu waɗanda na yi wa aiki ni ban san adadin shi ba, ma ya fi mutum 2000 fa. Ina Borno yanzu haka mutum takwas na 'yan Kano a nan, mutum takwas yanzu yanzu haka. Ka fahimtar da ni dalla dalla. Ta baka kuɗin aiki ko ta bani kuɗin aiki? Nawa ne wai ta tura? Eh, akan wannan al'amarin ta.
To, mun tura mata magani ko ba mu taɓa tura magani ba? Jikanta. Nata an tura magani ko ba tura? Na gane, mashayi. Eh, na gane ta. Ta yi ta zo nan mai. Ba ta zo Borno ba? Kawai ta yi min magana WhatsApp in gane. Idan na gane wacce ne, an yi aiki, eh ba yi ba, a me kike so kaza ne, ta gaya mana kawai. A wuce magana ta, in tana so tunda tana da WhatsApp nawa, ta yi min magana WhatsApp. Idan ba ta da WhatsApp dina, ta yi ma magana. Shine magana. Da an mishi alkawari ba a shika, ka ce mishi ya nemo wannan mana kan hawaii ne ya ringa wanka da shi. Zeba kala uku ne. Akwai zeban da ake samu a wajen ƙasar Rimbo. Ka san akwai wani abu, idan ana damuna, in damuna ya zo tsakiya, za a yi hadari. Idan aka yi hadari, tsaban zafin wannan abu idan ya fito a rami, za ka ga ya yi kamar tuta a sama. Duk ruwan saman da ya kamata ya sauka zai shanye saboda yana da zafi, a ƙarƙashin ƙasa yake fitowa. Ina ga baka gane shi ba. A wannan ramin sa akwai zeba. Ɗaya ba. Na biyu, baƙin shanu wul wanda ba fari kwata-kwata. Ƙwayan idonsa idan ka cire ƙwayan idon, ka nema reza ka farka, ka cire ƙoyin idon ɗan ƙaramin wanda yake bayansa, za ka gan shi kamar jini, ba jini ba ne ba, zaiba ne. Shi ma ana samu. Na biyu ba. Na uku, micro, shi ana cirewa tsofin rediyon da irin injin wanda suke gudu a teku. A jirgin sama akwai, shi kan barjet ne ma. Yanzu haka kafin ka shiga bayan gidan jirgin sama, idan ka lura hannunka na hagu, za ka ga wani wuri haka kamar ɗaki, a cikin wurin yake. Idan ruwan sama, jirgin sama yana gudu a saman teku, ai yana yin ƙasa saboda yana jan jirgin ne. To wannan abun da yake ciki ne zai jawo bare iya taɓa ruwan ba. Zaiban ne zai hana jirgin saman ya taɓa ruwan. In babu zai taɓa ruwan. Akwai kuma fari sol wanda ake sa a tarasoma. Farin ni haka Allah ban san aikin shi ba, ban iya ba. Amma jan zaiba idan ka bani, kana zaune ina zaune, zan maka abin mamaki da shi. Billahi lazi. Allah ya sa wannan sanda, wannan bairon yanzu ka gani bairo ne. Idan na sami jan zaiba yanzu, zan maka abu a ciki yanzu in saka a yashi. Jan zaiban nan zai fita ganye. Za ka gan shi ya yi laushi kuma bairo ne. In kana musu ka kawo. Kuma zan iya maka amfani da shi, kana zaune ina zaune. Idan ka ɗan shafa idonka, idan har ƙarfe yana nan yanzu, in ka ɗaga ƙarfe, in ka kalle ƙarfen kawai za ka ga ƙarfen yana kakkarye. Yana yi. Ba bakin gadali ba fa, zaiba. Bakin gadali yana yi sosai. Matsalan bakin gadali, idan ka yi yawan aiki da bakin gadali ba za ka samu haihuwa ba. Bare yi ba, shi da barhuta duka ɗaya ne. Sai sa malaman suke tsoron barhuta. Suna tsoron barhuta. Barhuta. Kaga barhuta yanzu yana sa wannan layan ɓata. Mai guguwa ma. Kana cire takalminka na hannun dama, za a neme ka a rasa. Yanzu in an kore ka a Borno, in ka rufe idonka, tunaninka Jos ne kawai, za ka gan ka Jos. Yana yi. Tunaninka a wuri kaza ne zai kai ka, amma ba zai tsallake ƙasa da ƙasa ba. Garin ƙasan da kake a ƙasan ne zai kai ka, mai guguwa. To mai ɗan kwalin shi ne ake yi ƙarfin maza da shi. Baka ga mai ɗan kwalin, idan ka ɗauki gyalen mace ka ɗaura a kan baƙin gadali mai ɗan kwali, za ka ga gyalen ya sauka ba. Da shi ake ƙarfin maza, da shi ake maganin ƙarfe. Akwai kuma wani baƙin gadali gunda kura ya yi kashi ya kai kusan wata 6, aka zo aka yi damuna.